Daidai ma. Darasi na nawa kenan?
23.
Eh? Wannan shine darasi na 23 cikin littafin mu Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. Za mu tashi wa fawaidu muhimma fi salati ala nabiyil umma. Haka ne? Fawaidu muhimma fi salati ala nabiyil umma. Wato matashiyar maganar mu ta yau, wato waɗansu fa'idoji ne da malam ya kawo waɗanda suke da alaƙa da yin salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. A matashiyar magana ta baya mun faɗi salati ga annabi da sigogin da ake amfani da su wajen salati ga annabi, wanda muka ƙirga siga ɗaya ɗaya har guda bakwai, dukkaninsu sun tabbata daga annabi, wanda duk mutum ya zaɓa, wanda duk mutum ya zaɓa yawa annabi salati da ita ta yi. Alfa yau kuma za mu tashi fa'idoji da suke da alaƙa da salati ga annabi. Alfa'idatul ula, fa'ida ta farko, min al-malhuz anna akthara hadhihi al-anwa' min siyagh salati alayhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laysa fiha dhikru Ibrahima nafsihi mustaqillan an ali, wa innama fiha kama sallaita ala Ibrahim, kama sallaita ala ali Ibrahim. Ku tara hankalin ku yi guda, wannan karatun da yau yana buƙatar nasuwa, in mutum bai nasuwa ba zai fahimta sosai. Min al-malhuzi, wannan abu ta yi ƙara da yawa. Min al-malhuzi yana daga cikin abin da za a iya halarowa. Anna aksara hadhihi al-anwa min siyag salati alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mafiya yawan nau'ika na sigogin salati ga annabi tsira da amincin tabbata gare shi wanda muka karanta baya, laysa fiha zikru Ibrahim, laysa fiha zikru Ibrahim nafsihi mustaqillan an ali. A cikin babu inda aka ambaci Annabi Ibrahim ba tare da an kawo alinsa ba. Wa inna ma fiha, kadai abin da ke cikin wannan sigogi, kama sallaita ala ali Ibrahim, an samu wannan, amma ba za a ce ba kama sallaita ala Ibrahima kadai, sai dai a ce kama sallaita ala ali Ibrahima, ala kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, ko kama sallaita ala ali Ibrahim. Amma a ce kama sallaita ala Ibrahim kadai ba tare da an kawo alinsa ba, babu wannan. والسبب في ذلك أن آل الرجل في اللغة العربية يتناول الرجل كما يتناول غيره ممن يقوله. Sababin da ya kawo haka, idan an ce alu fulan a cikin larabci, alin wane, ahalin wane, ya tanawalu rajula, ya ƙunshi shi wannan mutumin, kama ya tanawalu ghairahu, kamar yadda ya ƙunshi waninsa, mimman ya uluhu, cikin waɗanda suke gidansa. Kun gane ko? Idan na ce alu Zaidin, ya shafi Zaidu da matansa da 'ya'yansa da jikokinsa. Idan na ce alu Ibrahim, ya ƙunshi shi kansa Annabi Ibrahim ɗin da shi da mutan gidansa. An gane ko? Idan na ce alu Muhammad, ya ƙunshi shi kansa Muhammad ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da mutan gidansa. Idan na ce alu Fir'auna, ya ƙunshi Fir'auna da shi da mabiyansa gaba ɗaya. Kuna fahimta da kyau? Wannan shine sananne a cikin lugar larabci, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda yake cikin faɗin Allah ta'ala, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin, wa qawlihi illa ala Lutin najjaynahum bisahar. Kamar yadda Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan, Ubangiji ta'ala ya zaɓi annabi Adam alaihi salam wa Nuhan, haka kuma ya zaɓi annabi Nuhu alaihi salam wa ala Ibrahima. Sai ka ce me idan ka zo fassara? Sai ka ce me? Da Annabi Ibrahim da mutan gidansa. Ba za ka ce ba da iyalan gidan Annabi Ibrahim, shi ban da shi, ma'ana ba cikin waɗanda Allah ya zaɓa, iyalan gidansa kawai ya zaɓa. Wa ala Ibrahima, wato da Ibrahim da Annabi Ibrahim da mutanen gidansa. Wa ala Imrana, da Imrana da kowa mutanen gidansa.
Wa minhu kuma faɗin yana daga cikin faɗin Allah ta'ala illa ala lutin najjaynahum bisahar, da Ubangiji ta'ala ke magana kan hallakar da mutanen annabi Lutu alaihi salam, sai ce illa ala lutin, sai dai zurriyar gidan Lutu ne kawai, najjaynahum, su wannan mun tserar da su bisa harin da asusubahi. Sahar shine lokacin gari yayi sha bai kai ga wayewa ba. Wa bil ashari hum yastaghfirun. As-sahar shine wannan lokacin yani waqtu tanawul as-sahur ke wa ma yamtaddu ba'dahu min al-waqti. Kuna fahimta da kyau? Wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana daga cikin wannan ma'ana dai faɗin annabi da ya ce Allahumma salli ala ali abi Aufa. An gane ku? Allahumma salli ala ali abi Aufa. Lokacin da Abu Aufa ya kawo zakka, dama Allah ce idan ka karɓi zakkar su kai musu addu'a, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Wa salli alaihim ma'ana sai musu addu'a. To da annabi ya karɓa sai ce Allahumma salli ala ali abi Aufa, yana nufin wa Allah ka yi salati gawa ga Abu Aufa da mutan gidansa, ba wai mutan gidan kaɗai ban da shi ba. Yayin da duk aka ce alin wani ana nufin shi kansa tare da mutan gidansa. Wa kazalika lafzu Ahlul Bait, haka lafazin Ahlul Bait ka kaulihi ta'ala rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait. Lokacin da mala'iku suka yi bushara ga Annabi Ibrahim da matarsa cewa za ta haihu, sai ta kai ta yi mamaki cewa yanzu zan haihu kenan bayan na riga na tsufa, mijina ma ya tsufa, yanzu haka zan haihu, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Wannan abun mamaki ne, na tsufa miji na tsufa kuma a ce yanzu mu haihu bayan da can cikin yarinta mu haihu ba. Qalu ata'jabina min amrillah, suka ce yanzu kina mamaki game da al'amarin Ubangiji. Rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum Ahlul Bait, ai rahamar Ubangiji ce da kuma wato albarkatunsa gare ku, ku ahalin gidan Annabi Ibrahim. To wannan rahamar ta keɓanci iyalin gidan banda shi mai gidan hashi. Kaga Ahlul Bait a nan gurin ya shafi Ibrahim da dukkan mutanen gidan. Fa inna Ibrahim dakhilun fihim, Annabi Ibrahim ya shiga cikin su. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa lihadha jaa fi aksar al-alfazi, da haka ya zo cikin mafi yawancin lafuzza na salatin annabi, kama sallaita ala ali Ibrahima wa kama barakta ala ali Ibrahima. Wannan shine abin da ya zo cikin mafiya yawan lafuzza. Wa jaa fi ba'dha, a wani sashi na lafuzzan kuma Ibrahima nafsuhu kadai, li'annahu huwa al-aslu fi salati wa zakati, don shine asali wajen yin sallah din da kuma wajen neman tsarki gare su. Wasa'iru ahli baitihi innama yahsulu zalika taba'a, wato sauran iyalan gidansa kuma za su samu wannan albarkan ne da salatin ne a bisa bin Annabi Ibrahim din, su sun biyo bayansa wajen samun wannan. Waja'a fi ba'dha dhikru hadha wa hadha tanbihan ala hadaini, a wani lafazin a kawo wannan, a wani lafazin kuma a kawo wannan, dan a nuna wato ma'anar su tana da alaka da juna. Abin da yake nufi, wani lokaci za a ce kama sallaita ala ali Ibrahima, sai a yi shiru, ya shafi Annabi Ibrahim da mutan gidan. Wani lokacin sai a ce kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, wannan sai zanto taukidi ne, don da an ce ali Ibrahim ma duk shi ya shiga ciki. Amma me yasa aka keɓance shi da ambato kafin a kawo alinsa a wani lafazi? Dan saboda huwal aslu wa ghayruhu tabu'un lahu, duk wanda ba shi bai na bin bayansa ne cikin iyalan gidansa. Kun fahimci wannan da kyau? Idza alimta zalik, Malam Albani ce idan har ka san haka, ka gane wannan, faqad ishtahara at-tasa'ulu bayna al-ulama'i an wajhi at-tashbih fi qawlihi kama sallaita ila, لأن المقرر أن المشبه دون المشبه به. Yace in ka riga ka fahimci abin da na faɗa maka a baya, to tambaya ta shahara wajen malamai, tsakanin tattaunawa da malamai suke, tambaya ta shahara wajen su an wajhi tashbihi, ta yaya fuskar kamanceceniya take Qaulihi kama sallaita ala Ibrahim, cikin faɗin annabi cewa kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Li'anna al-muqarrara anna al-mushabbaha duna al-mushabbah bihi, domin sanannen abu ne a ilimin balaga, sanannen abu ne ga masu karanta ilimin ma'ani cewa al-mushabbahu duna al-mushabbahi bihi, bai kai al-mushabbahu bihi ba. Don ku gane wannan, babun tashbihi shine ka kamanta wani da wani. An gane ko? Idan na ce ai wane kamar zaki yake, kun fahimta da kyau? Wane kamar gulbi yake. A jumla ta farko na kamanta wane da mai zaki, a jumla ta biyu na kamanta wane da mai gulbi. Mecece fuskar kamanceceniya a jumlar farko tsakanin wane da zaki? Jarantaka. Wane kaman zaki yake wajen mai ƙarfi, wane kaman gulbi yake wajen mai kyauta. Saboda gulbi yana da kyauta, kamar yadda Mutanabbi ke zuga Saifud Daula, ya ce kal bahri yulqi lil qaribi jawahira juda wa yab'asu lil ba'id sahaiba. Yace shi tamfar kogi yake, in kana kusa ya jefe saukar ma ruwa. Muka kamanta shi ne wane, wanda aka kamanta wani da shi shine mai zaki. Wannan siffa da ke tsakaninsu ta kyauta, wadda ita ce ta haifar da kamanceceniya tsakanin wane da zaki, wato suna da kamanceceniya ta fuskar mai ƙarfi. To wane da muka kamanta da wanda muka kamanta da shi wanda shine zaki, wane ne ya fi samun rabo mai tsoka na wannan siffar ta jarumtaka? Zaki. Wane da muka kamanta shi da gulbi wajen kyauta, da wanan nan da gulbin nan, wane ne ya fi samun rabo mafi tsoka na kyauta? Gulbi ya fi wane, don saboda ya fi shi, shi ya sa ma muka nemi kamanta shi da shi. To ga ka'ida kaga almushabbahu duna almushabbahu bihi, wato shi wanda aka kamanta ba da cikakkiyar siffar sama da wanda aka kamanta da shi. Kun fahimci wannan da kyau? To sai muka zo wajen salati, sai muka ce ya Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad kamar yadda ka yi salati ga wa Annabi Ibrahim da iyalan gidansa. Wannan na nuna salatin da aka yi wa Annabi Ibrahim ya fi yawa kenan sama da wanda aka yi wa Annabi Muhammad. Haka ya kamata ya zama, haka ya kamata lafazin, haka ya kamata ya haifar. Shi ya kawo tattaunawar malamai cewa tun da aka ce kama sallaita ala Ibrahim, to lalle ko na san za a sake yankewa. Ina ganin a kunna janareta sannan mu ci gaba, don wannan wutar dai ba ta. Wato domin sanannen abu ne a wurin malaman balaga shi al-mushabbahu dun al-mushabbahi bi. Dan haka sai wannan ya haifar da tattauna tsakanin malamai. Tun da aka ce Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, abin da zahirin lafazin ke nunawa salatin da Annabi Ibrahim ya samu ya fi na Muhammad yawa, dan an kamanta salatin shi da wancan. To gaba wanda ko aka kamanta da shi, to lalle zai fi samun rabo mai tsoka kenan. An gane ko? Yace wal waqi'u huna aksuhu, amma a nan gurin kishiyar hakan shine yafi zama daidai. Wato abin da aka wa Annabi Muhammad yafi yawa sama da wanda aka Annabi Ibrahim. Iz inna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam afdalu min Ibrahim, domin sanannen abu ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi falala ga ya fi Annabi Ibrahim falala. Wa qadiyatu kaunihi afdala an takuna as-salatu al-matlubatu afdala min kulli salatin hasalat aw tahsul. An gane ko? Wa ajabal ulama yawa. Sannan wato mun riga mun san wannan. Yace to ga kuma wata mas'ala shine kasancewar salatin da ake nema a Yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato ta zanto ita ce mafi fifikon salati sama da salatin da ta faruwa a da, ko ta hasul, ko wanda za ta faru nan gaba. Wannan shine ake nema, wato muna roƙon wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salatin da za a yi masa ya zanto shine mafificin salati sama da wanda aka taɓa yawa wani a baya. Amma lafazin da muke amfani da shi kuma yana ba da ma'anar kamar salatin da za a yi masa bai kai na Annabi Ibrahim ba, tunda an ce kai masa kamar yadda kai wa wancan. In kun fahimci misalin baya, to ya za mu yi warware wannan? Wa ajabal ulama wa an zalika bi ajwibatin kasiratin taraha fil fath wal jala. Malai ce malamai sun ba da ansoshi da dama dan warware wannan matsala. Zaka same su cikin littafin Fathul Bari, sharhun Sahih Bukhari, ko littafin Jala'ul Afham fi salati ala khairil anam. Wa qad balagat nahwa ashrati aqwal. Maganganun da malamai suka bayar don warware wannan matsala sun kai maganganu 10. Ba'dha ashaddu da'afan min ba'd, sashin su yafi sashi rauni, illa qawlan wahidan, sai magana ɗaya ita ce tafi kowace ƙarfi. Fa innahu qawiyyun, magana ce mai ƙarfi wannan. Wastahsanahu Shaykhul Islam wa Ibn al-Qayyim. Ibn Taymiya da Ibn al-Qayyim duk sun nuna wannan magana ita ce tafi zama daidai. Wa huwa qawlu man qala, ita ce maganar wanda ya ce inna ala Ibrahim fihim al-anbiya allazina laysa fi ali Muhammadin mislu. Me yasa aka ce kai salati ga Annabi Ibrahim, kai salati ga Annabi Muhammad kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim da alinsa? Saboda me? Suka ce inna ala Ibrahim, lalle cikin zurriyar Annabi Ibrahim, fihim al-anbiya, akwai annabawa, allazina laysa fi ali Muhammadin mithluhum, wanda cikin iyalan gidan Annabi Muhammad kuma babu wanda shi kadai ne annabin. Duk wanda suke iyalan gidansa ba menene, ba annabawa ba ne ba. Fa iza tuliba lin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa li alihi min as-salati alaihi mithlu ma li Ibrahim wa alihi wa fihim al-anbiya, idan aka nema wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da iyalan gidansa irin salati kwatankwacin wanda aka nema wa Annabi Ibrahim da iyalan gidansa, tare da cewa a cikin iyalan gidan Annabi Ibrahim din da annabawa, hasala li ali Muhammadin min zalika ma yaliqu bihi. A nan gurin sai iyalin gidan Annabi Muhammad su samu rabon da ya dace da su, an gane ko, na salati. Fa innahum la yablughuna maratib al-anbiya, sanannen abu ne su iyalan gidan Annabi Muhammad ba su kai martaban annabawa ba. Wa tabqa ziyadatu allati lil anbiya wa fihim Ibrahim li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Sai zanto rabon da ya rage bayan an bai wa iyalan gidan Annabi Muhammad, rabon da ya rage duk sai zanto na Annabi Muhammad din ne. Fa ya hasulu lahu min al-maziyati ma la yahsulu li ghairihi, sai ya samu wani abu na fifiko wanda wani mutum bai taba samu ba irinsa. Na tabbatar ba ku fahimta ba. Zallata na kuhum laha khadi'ina, kowa ya shiru ya mika wuya. Me yake nufi da wannan magana? Iyalan gidan Annabi Ibrahim alaihi salam, a cikin sa akwai annabawa. Kaga ga Annabi Isma'il, ga Annabi Ishaq, ga Annabi Yaqub, ga Annabi Yusuf alaihi salam. Silsila ce ga sanan ta annabawa mai yawa. Iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu annabawa cikin su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai da annabi, amma iyalan gidan sauran ba annabawa ba ne ba. To sai muka nemi Allah ya yi wa Annabi salati kwatankwacin salatin da yi wa Ibrahim da alayen gidansa. To in aka ce kwatankwacin salatin da aka wa Annabi Ibrahim da alayen gidansa, to sai Allah ya ɗauko kwatankwacin wannan salatin da aka yi wa Annabi Ibrahim da iyalan gidansa gaba ɗaya, a zo za a bai wa Annabi Muhammad da iyalan gidansa. Da aka ɗauko za a ba su, su sauran iyalan gidansa ba annabawa ba ne, don haka duk abin da za a ba su, za a ba su irin abin da ake ƙasa da na wanda ake baiwa annabi. Kaga dole kenan rabon su yana da iyaka, sai a iyakance musu. Sauran da duk ya ragowa sai a tattara a baiwa Annabi Muhammad. Kuma ga nashi dama an yi masa shi kaɗai, kuma an ɗauko kwatankwacin na waɗancan an bashi, sai ya zanto ya fi su gaba ɗaya shi kaɗai. Kun fahimta da kyau? Dai da aka ko an ba su, kowanne za a ɗan yi yaga masa gwargwadon nan, tunda Ahlul Bait ne shi, ba annabi ba ne ba.
Dan yana ga masa Ahlul Baiti ga naka, Ahlul Baiti ga naka, saura ya shum. Dan a can duk rabon annaba ne aka ɗauko gaba ɗaya, waɗanda za a ba ba annaba ba ne, kaga lalle sai ya yi saura da yawa. To idan ya saura da yawa sai a bawa, sai a ba mai gidan. To kuma dama an ba shi nashi shi kaɗai wanda kuma bai yi tarayya da su a can ba, kuma an ba shi kwatankwacin nasu. Ya salam, kaga lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan sai zanto shine mafificin kowa, sai da aminci su tabbata gare shi. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce wa hadha ahsanu min kulli ma taqaddama, wannan shi yafi dacewa sama da dukkan wata magana da ta taba gabata. Wato ya faɗi wannan a can inda ya sa kawo sauran maganganun wanda Malam Albani nuna cewa da'ifai ne. Wa ahsanu minhu, kuma wanda yafi wannan kyau kuma an yuqala, a iya cewa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama huwa min ali Ibrahim. Wata ansa ta biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa tabbata gare shi, shi kansa yana cikin iyalin gidan Annabi Ibrahim. Bal huwa khairu ali Ibrahim, shine ma mafifici a gidan. Kama rawa Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas radiyallahu an, kamar yadda Ali ibn Abi Talha ya ruwaito magana daga Abdullahi dan Abbas. Ibn Hajar ya ce wannan silsilar da tafi kowace ƙarfi daga cikin salatin na cewa Abdullahi dan Abbas ya ce, to hanyar Ali bin Abi Talha ta fi kowace tsafta. Duk wani sanadi wanda yake zuwa ga Abdullahi dan Abbas, to na Ali bin Abi Talha ya fi ƙarfi. Saboda haka suka ce idan ka gan shi a cikin babin tafsiri, riƙe shi, uddu alaihi bin nawajis, riƙe shi da hakoranka, kar ka bari ya bata. Ali bin Abi Talha ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas fi qawlihi ta'ala inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin, cikin fassara wannan aya. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce Muhammadun min ali Ibrahim, Annabi Muhammad yana cikin ali Ibrahim. Yace wa hadha nassun. Ibn al-Qayyim ce kaga wannan nassi, wannan magana ce wadda ba a faɗin ta da ra'ayi. Dan haka da Abdullahi da Abbas ce Muhammad yana cikin ali Ibrahim, lalle hadisi ne marfu'i, ba zai faɗi wannan da sauransa ba in ba ya samu tabbas daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza dakhala ghayruhu min al-anbiya alladhina hum min dhurriyyati Ibrahim fi ali, idan har wani daga cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim sun shiga tare da shi wajen cewa kamar sallaita ala ali Ibrahim, in wani cikin zurriyarsa sun shiga tare da shi Annabi Ibrahim cikin salati din, fa dukhulu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aula, to shigar Annabi Muhammad ita fi cancanta. Fa yakunu qawluna, sai ya zanto idan mun ce kama sallaita ala ali Ibrahima, idan muka faɗi wannan mutanawilan lis salati alaihi, ya ƙunshi wa Annabi salati, wa ala sa'irin nabiyina min zurriyyati Ibrahim, ya ƙunshi yin salati ga sauran annabawa cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Thumma qad amarna Allah ta'ala an nusalli alaihi, sannan kuma Allah ya kuma yi mana umarni na musamman mu yi wa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati alaihi gare shi, wa ala alihi da kuma iyalan gidansa khususan kadai, bi qadri ma sallaina alaihi ma asairi ali Ibrahima umuman, gwargwadon irin abin da muka yi masa can cikin taro shi da sauran zurriyar gidan Annabi Ibrahim, wa huwa fihim, tun da shi na cikin su. Wa yahsulu li alihi min zalika ma yaliqu bihim, sa'ilin nan sai ya dace ga iyalan gidan Annabi Muhammad irin abin da ya dace da su na salati din. Wa yabqal baqi kulluhu lahu sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zanto ragowar gaba ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan wata magana ce ta biyu banda wacce. Waccan magana ta farko an gina ta ne akan cewa za a yi salati ga Annabi Ibrahim a Annabi Muhammad kamar yadda aka da shi da iyalan gidansa, kamar yadda aka yi salati ga Annabi Ibrahim da iyalan gidansa. Sai muka ce to in aka ɗauko salatin gidan Annabi Ibrahim da iyalan gidansa aka zo za a biyo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da iyalan gidansa, sauran iyalan gidansa ba su kai matsayin annaba ba, don haka rabon da za a ba su baya da yawa, sai a ɗauka sai a biyo Annabi Muhammad gaba ɗaya, ko sai ya haɗa da nashi na da, kaga duk ya fi su kenan. To wannan magana ta biyu kuma abin da take cewa, ai yayin da muka ce ya Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa kamar yadda ka yi salati ga Annabi Ibrahim da iyalan gidansa, duka guda biyun Annabi Muhammad ya shiga. Domin a nan gurin cewa a yi salati gare shi da iyalan gidansa, in an tashi yin salatin gare shi da iyalan gidansa irin wanda aka wa Annabi Ibrahim da iyalan gidansa, kaga in an tashi wanda za a ba iyalan gidansa kaɗan ne, sauran dun nashi.
To kuma in an ce kamar yadda aka wa iyalan gidan Annabi Ibrahim, kuma idan an je cikin iyalan gidan Annabi Ibrahim duk ya fi su falala, rabon da zai samu a can kuma ya fi na kowa, a rabon da zai samu a nan kuma ya fi na kowa, kuma ga nashi ne shi kadai sallallahu alaihi wasallam, duk sai ya hada gaba ɗaya. Tsira da amincin tabbata gare shi. Kun fahimci wannan magana da kyau? Wa yabqa al-baqi kulluhu lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Ibn al-Qayyim ya ce wala raiba anna as-salata al-hasilata li ali Ibrahim wa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ma'ahum akmalu min as-salati al-hasilati lahu dunahum. Yace abin da yasa muka ce wannan magana ta biyu tafi salatin da aka yi wa Annabi Ibrahim da iyalan gidansa yayin da annabin ke cikinsu ta fi zama kamilar salati, ya fi zama kamilin salati sama da salatin da za mu yi masa idan baya cikinsu. Kun ga maganar farko an gina ne kan cewa baya cikinsu ko? Saboda haka za a yi wa iyalan Annabi Ibrahim salati mai yawa, idan an tashi rabawa alal baiti kadan za su samu, sauran na Annabi Muhammad ne, amma baya cikin can. To amma wannan maganar ta biyu yana ciki. To kaga in za a yi salati yana ciki, salatin sai ya fi kamala sama da in baya ciki. To idan aka yi kuma yana ciki, salatin ya zama kamilin salati, in aka tashi rabo a gidan wa ya fi kowa falala? Shi annabi Muhammad, sai a bashi rabo mai tsoka. Kuma a can wanda za a yi masa shi da iyalan gidansa kadai, wanda ba iyalan gidan Annabi Ibrahim, kuma nan shi kuma shi ne annabi kadai a gidan, sauran ba annaba ba ne, don haka rabon da zai samu kuma dai yana da yawa kuma. Saboda haka sai ga salatin ya nunnunku, ya nunnunku adadi mai yawa. An gane ko? Wa yutlabu lahu min as-salati hadha al-amr al-azim alladhi huwa afdalu mimma li Ibrahim qata. Yace da haka sai a nema wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati na wannan al'amari mai girma wanda yake mafifici sama da wanda wato za a baiwa Ibrahim gaba ɗaya. Wa yazharu hina idhin fa'idatu tashbihi, a nan gurin sai ka gane wato fa'idan da ke ƙarƙashin at-tashbihi, kamanceceniyar da aka kulla, wa jarihi ala aslihi, da kuma cewa wannan tashbihi yana nan akan babinsa, ba za ka yi tawilinsa ba. Saboda waɗansu da suka samu wannan sai suka yi tawilin tashbihi, suka ce don ka'ida tunda an ce al-mushabbahu dun al-mushabbahu bihi fi sifati al-jami'ati bainahuma la budda min tawili. Wala ya ce ba wani tawili, ku ƙyale at-tashbihu ala babi anna al-mushabbaha dun al-mushabbahu bihi. Amma matsalar a nan wurin da al-mushabbahu da al-mushabbahu bihi din duk amrun wahid. An gane ko? Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai iya zama shine al-mushabbahu, kuma zai iya zama al-mushabbahu bihi. Dan al-mushabbahu dan shi aka ce ayi wa salati irin na gidan Annabi Ibrahim, al-mushabbahu bihi dan kuma kasancewa sana cikin zuriyar gidan Annabi Ibrahim, bal huwa afdaluhum. Saboda haka at-tashbihu ala babi min anna al-mushabbah duna al-mushabbah bihi fi sifati al-jami'ati bainahuma. An gane ko? Wa anna al-matluba lahu min as-salati bi hadha al-lafz a'zamu min al-matlubi lahu bi ghairihi. Kaga yiwa Annabi salati da irin wannan lafazi da ya koyar wanda ya ƙunshi wannan ma'ana shine mafi girma sama da ka nema masa yin salati ta wani lafazin daban ba wannan ba. Fa innahu idza kana al-matlubu bid-du'a innama huwa mislu al-mushabbah bihi, domin idan an ce abin da ake nema shine kai masa addu'a kwatankwacin Annabi Ibrahim da mutanen gidansa, walahu awfar nasibun min, gashi kuma yana da rabo mai tsoka a cikin wannan gidan, sara lahu min al-mushabbah al-matlub aksar mimma li Ibrahim wa ghairi, sai ya zanto cewa abin da zai samu ya fi na Annabi Ibrahim da dukkan ma wani wanda ba Annabi Ibrahim ba. Wandafa ila zalika mimma lahu min al-mushabbah bihi, a nan gurin kuma sai ya sake komawa zuwa ga asalin salatin da wanda dama shi nashi ne, min al-hissati allati lam tahsul li ghairihi, sai ya kasance ya samu adadi ko rabon da wani bai samu irinsa ba. Fa zahara bi hadha min fadlihi wa sharafihi ala Ibrahim, sai ya bayyana a sanadiyar irin wannan bayani falala da matsayi da Annabi Muhammad ke da shi kan Annabi Ibrahim, wa ala kullin min alihi, da kuma kan dukkan wani ma wanda yake cikin zuriyar gidan Annabi Ibrahim, wa fihim annabiyun, tare da cewa a cikin su duk da annabawa, duk da haka annabi zai samu falala da girman da ya fi nasu gaba ɗaya, ma huwa la'iqu bihi, irin abin da ya dace da shi. Wa sarat hadhihi salatu dalatan ala hadha at-tafdil, sai zanto wannan salati da annabi ya koyar yana nuna wannan fifiko na annabi.
Wa tabi'atun lahu, kuma tana biyayya gare shi. Wa hiya min mujibatihi wa muqtadiyatihi. Salati ga annabi yana cikin abin da ke wajabta falala ga annabi, yana cikin abin da ke tabbatarwa annabin falala. Fa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama tasliman kathira. Ya Allah, kai salati gare shi da iyalan gidansa, kai musu taslimi mai yawan gaske. To jifa duk irin wannan bayani daga makarantarwa, makarantar Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah. Amma duk da haka sai a zo a ce Ibn Taymiyyah baya son annabi. Tun da muka faro littafin zuwa nan, daga makarantar Ibn al-Qayyim muke, ban fita ko ina ba. Ibn al-Qayyim kuma shekaru 12 ko 16 yi tare da Ibn Taymiyyah a cikin kurkuku, ba wanda karatu ba abin da yake a wurin malamin sai koyi wannan. Amma duk da haka sai a zo a faɗa mana, sai a ce wai Ibn Taymiyyah baya son annabi, Ibn al-Qayyim baya son annabi. Wannan makiya waliyan Allah ne, makiya ahali ne. Dan Allah ka ji maganar su. Yanzu wannan magana dan Allah ta yi kama da ta makiyin annabi? Yan akwai adalci da insafi a duniya? Wato idan kana so ka gamsar da duniya cewa Ibn al-Qayyim ko Ibn Taymiyyah baya son annabi, abu kaɗan zaka mai saukin gaske. Ibn Taymiyyah yana da littattafai waɗanda inda za a tarawa ɗaya daga cikin mu har ya mutu yana karatu ba zai iya karanta su. Ibn al-Qayyim yana da littattafai haka masu yawa. To ka zo ka ɗauki littattafan nan nasu mai yawa, ka samu shafi ɗaya ko rabin shafi inda ka samu wata kalma ta ɓatanci ga annabi ko iyalan gidansa, ka yi photostat ɗinta ka rabawa duniya, kuma littafin ya zanto na Ibn Taymiyyah ne ko na Ibn al-Qayyim. Dan Allah ka kalubalanci duk wanda yake zagin Ibn Taymiyyah ko Ibn al-Qayyim, ka ce masa yi haka. Wallahi ba za su iya ba, ba za su samu wannan magana ba, ba za su same ta ba. Wa jazahu anna afdala ma jaza nabiyyan an ummatihi. Har yanzu na yawa annabi salati, ya ce ya Allah, kai masa sakamako da mafificin abin da ka taɓa yawa wani annabi sakamako game da al'ummarsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da wannan ya rufe maganarsa, da salatin da ga annabi ya rufe maganarsa, bayan ya gama duk sharhin da zai yi, wanda Nasiruddin Albani ya shiro kaɗan ne daga ciki, ba duka ya kawo ba. Wannan fa'ida farko kenan daga cikin fa'idar yin salati ga annabi. Kaga wato kenan har kullum ka san addu'a, ka san salati tare da ma'anarsa, wannan zai sa ka natsu cikin ibada. Yanzu duk wanda yake furta yin salati ga annabi, idan ya riƙa hararo ma'anonin da muka ambata a baya, sai ya rinka jin ɗanɗanon ibada a cikin zuciyarsa sama da wanda lafazin aka karantar da shi bai san ma'anarsa ba. Shi yasa har kullum karatu ke raye zukatan mutum, sai ya ƙara ƙulla alaƙa tsakaninka da abin. Alfa'idatu saniya, fa'ida ta biyu. Wa yara al-qari wa anna hadhihi as-siyagha ala ikhtilafi anwa'iha fiha kulluha as-salatu ala an-nabi sallallahu ala ali an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi ma'ahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace mai karatu zai gane cewa dukkan sigogin da muka ambata baya na salati ga annabi, tare da bambancin nau'ikansu, dukkaninsu sun ƙunshi yin salati ga iyalan gidan annabi da kuma matansa da zurriyarsa tare da shi annabi. Falizalika malai ce to don haka falaisa min sunnati, baya cikin sunna, wala yakunu munaffizan lil amri nabawi, mutum ba zai zanto ba ya zartar da umarnin annabi na cewa ku yi min salati. Man iktasara ala qawlihi, wanda duk ya takaita akan faɗinsa cikin salati, Allahumma salli ala Muhammad. Albani ce duk wanda ya wannan ba sunna yayi ba. Haka duk wanda ya wannan bai zartar da umarnin annabi ba da ya umarce ka cewa ka yi salati. Dan da annabi ya ce ku yi min salati, cewa qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kai kuma sai ka zo ka ce Allahumma salli ala Muhammad, sai kai shiru. Ka yi salati? Albani ce wannan baya cikin sunna. Sannan baka zartar da umarnin annabi ba, dan annabi ya ce kai masa salati shi da ahalin gidansa, kai kuma sai kai masa salati shi kadai, baka shigar da ahalin gidansa ba. Duk sigar da annabi ya koyar ko ya shigar da ahalin gidansa a ciki tare da matansa tare da shi. Sigogin duk mun karanta su a baya.
Duk wanda yake so kaga zai nemi ƙasar din baya kenan dan ya ji sigogin gaba ɗaya ya sake bibita su. Wanda ko yake da littafi zai buɗa ne kawai ya gani. Kun fahimta da kyau? Fahas wato ya dakata a nan gurin. Bal labudda min al-ityani bi ihda hadhihi siyaqi, dole mutum ya kawo ɗaya daga cikin sigogin da muka ambata a baya kamilatan, cikakkiyar siga, kama ja'at anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar da ta zo daga gare shi. La farqa fi zalika baina tashahhud al-awwal wal akhir, ba bambanci tsakanin tahiyya ta farko da tahiyya ta biyu, kowace sai ka karanta salati ga annabi. Wa huwa nassul Imam shafi'i fil umm, wannan shine nassin abin da Imam Shafi'i ya tabbatar cikin littafin sa al-umm. Fa qala, ya ce wa tashahhud fil awwal wa thaniyati lafzun wahid. Imam Shafi'i kenan ya ce ita tahiyya a ta farko da ta biyu lafazinta duk ɗaya ne, la yakhtalif, ba a samun bambanci. Wa ma'ana qawli at-tashahhud, da nace idan kana son ka gane me nake nufi da at-tashahhud kuwa, ina nufin at-tashahhud was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ina nufin tahiyya haɗe da salati ga annabi. La yujzihi ahaduhuma an al-akhar, ɗayan su baya wadatarwa sai ka kawo ɗayan. Kar ka ɗauka kayi tahiyya ba kai salati ga annabi ba kayi tahiyya. Imam Shafi ya ce san ba kai ba, rabi kai. Kun ji makarantar Ahlus sunna ya ce. Imam Shafi ya ce ba yanda za a yi kai tahiyya baka kawo salati ba kenan. Kaga kenan maganganu da dama na fuqaha da suke ganin ana yin tahiyya tare da salati a tahiyya ta biyu, amma a tahiyyan farko ba lalle sai kawo annabi salati ba. Da ka zo assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ka dakata a nan gurin. Imam Shafi ya ce san bai yi ba sai ka kawo salati, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala har zuwa ƙarshe. Yace la yujzi ahaduhuma an al-akhar, la yujzihi ahaduhuma an al-akhar, ɗaya in baka yi ba baya wadatar da dan uwansa, baya wakiltar dan uwansa, kowanne sai ka kawo shi. Ba bambanci tsakanin tahiyar farko da ta biyu, kowace sai ka karanta mata salati. Ba bambanci tsakanin tahiyya ta cikin sallan farilla da tahiyya ta cikin sallan nafila. Kun fahimta da kyau? Wa amma hadithu kana la yazidu fi rak'atayn ala tashahhud, waɗansu malaman suna kafa hujja da cewa idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tahiyya baya ƙara, idan a raka'a ta biyu baya ƙara wani abu akan at-tashahhud ɗin nan, baya kawo salati. Fa huwa hadisun munkar. Malai ya ce wannan hadisi ne munkari. Wal munkaru alladhi rawa ghayru thiqa mukhalifan fi nukhbatin qad haqqaqa, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa. Al munkar shine alladhi rawa ghayru thiqa, wanda rawi ghayru thiqa, wanda ba amintacce ba ya ruwaito, rawun da an san shi da rauni ya ruwaito hadisi. Mukhalifan kuma da ya ruwaito ma ya sabawa waɗanda suke mahaddata, ba ma wai ya kaɗai ta ba shi kaɗai, kaga ko da ya kaɗai ta ba za a karɓi hadisin sa ba tun da gairu suka ne, amma kuma bayan haka ma ya sabawa amintattu. Su amintattu sun ce annabi ya ce kaza, wani zo ce a'a annabi ya ce. Su amintattu sun ruwaito annabi ya fa'idantar da a faɗi tahiyya da salati, shi kuma ya zo ce annabi bai taɓa karawa ba, kaga ya saba wa wanda suka fi shi hadda, da haka sai a jefe shi, sai a ajiye shi gefe guda ke. Kama haqqaqtuhu fi dha'ifa, ya ce kamar yadda na tabbatar na yi ta hakikin wannan hadisin na bayyanar da zaifancin sa cikin silsilatul ahadith ad-da'ifa, jerin hadisi na 5816, wato bai riga ma ba a riga ma an buga shi ba kenan. Malam ya ce wa inna min ajaibi hadha zamani, yana daga cikin ababen mamakin wannan zamani, wa min al-fawda al-ilmiyyah fihi, yana daga cikin rudi na ilimi da mutane suka samu kansu a ciki, rashin tsari wajen tafarkin neman ilimi ko binciken ilimi. An yajru a ba'dun nas, a samu wani mutum ya taurare, wa huwa al-ustaz Muhammad Ishaq Is'af an-Nashashibi, shine wani mutum mai wannan suna, fi kitabihi, cikin littafin sa al-Islamu sahihu. Mutum ya zo ya taurare ala inkarin salati alal ali, ya zo ya inkarin salati ga alin gidan annabi Muhammad, fi salati alaihi sallallahu alaihi wasallam, wajen yin salati ga annabi Muhammad, ala ragmi min wurudi zalika fi sahihaini, tare da cewa hakan ya zo a cikin Bukhari da Muslim wa ghairihima da wani su, an jam'in min sahabati, daga taro jama'a masu yawa na sahabbai.
Minhum Ka'ab ibn Ujra wa Abu Humayd as-Sa'idi wa Abu Sa'id al-Khudri wa Abu Mas'ud al-Ansari wa Abu Huraira wa Talha ibn Ubaidillah. Duk wannan suna cikin waɗanda sun ruwaito hadisin da yake tabbatar da Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kawai wani ya zo ya yi dansa yayi inkarin waɗannan hadisi. Wa hujjatuhu fil inkar, hujjar da ya dogara da ita wajen inkarin wannan hadisi, anna Allah ta'ala lam yadhkur fi qawlihi sallu alaihi wa sallimu taslima ma annabi sallallahu alaihi wa sallama ahada. Yace Allah bai ambaci wani ba tare da annabi cikin faɗin sa sallu alaihi wa sallimu taslima. Yace bai ce ba sallu alaihi wa ala alihi wa sallimu taslima, wa Allah bai faɗi haka ba, da haka ba za a ƙara alul baiti ba. Thumma ankara wa balaga, ya zo yayi inkari, ya zurfafa wajen inkarin sa fil inkar an yakuna sahabatu qad sa'aluhu sallallahu alaihi wasallam zalika su'al. Wa yana ganin hadisin ma da yake cewa sahabbai sun zo sun tambaya annabi ya zame muka salati, annabi ya ce qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad, shi bai tabbata ba wurin sa. Wannan tambayar ma su sam ba zai yi sahabbai su yi ta ba, saboda me? Li'anna salata ma'rufatul ma'ana indahum, yana ganin shi salati sanannen ma'ana gare shi a wajen sahabbai, ba sa buƙatar su tambayi annabi. Wa huwa du'a, ma'anarsa kuma shine addu'a. Fa kaifa yasalunahu, dan me har sai sun je sun tambayi annabi kuma ma'anar salati? Wa hadhihi mughalatatun makshufa, ban san yadda zan fassara wannan da Hausa ba. Mughalata kawai ka faɗi ƙarya, wato ka kawo jahilci ka ce masa ilimi. Yace wannan jahilci ne makshufa a zahiri, kowa ya gani ya san jahilci ne wannan. Li'anna su'alahum lam yakun ala ma'ana salati alayhi, tambayar da annabi da sahabbai suka wa annabi ba suna tambayar sa ma'anar salati ba ne, an gane ko? Ba suna tambayar shi ma'anar salati ba ne ba, hatta yari da ma zakaruhu, ballantana abin da ya faɗa ya zo ya tabbata a nan gurin na cewa ba yadda za a ce ba su san ma'ana ba. Wa inna ma kana an kayfiyatu salati alaihi, su sun tambayi annabi ne kaifiyar salati, dan sun ce kaifa nusalli alayka, kaga as-su'alu an al-kayfiyyati la an al-ma'na, wal ma'ana shay wal kayfiyatu shay. Ka iya sanin ma'anar abu ko ba baka san kaifiyarsa ba. Yanzu cikin mu nan da an ce hannu, akwai wanda bai san ma'anar hannu ba? Kowa ya san ma'anar. An fahimta ku? Amma idan aka ce hannun agogo kirar rashi mai suna kaza, sai zanto kaifiyarsa a nan mun jahilce ta, sai in mun san wannan agogon kirar rashi mai suna kaza, sannan za mu san kaifiyar yadda hannu yake, siriri ne, mai kauri ne, dogo ne, ya yake, duk ba mu sani. An fahimta ko? Da an ce gida, akwai wanda ya jahilci ma'anar gida a nan gurin? Kowa ya san ma'anar gida. Amma gidan Zaidu da ke ƙofar Waika a layi na kaza, kaga ba wanda zai san kaifiyar gidan, faɗinsa, adadin ɗakuna, bene ko rashin bene, ina ke kallo. Yanzu nan duk mun jahilci ne kaifiyar, amma ma'anar fa mun san ma'anar. Da an ce wani na da gida, mun san meye ma'anar gida, ba wanda zai jahilci gida. Ba yanda za a ce wane na da gida kuma ɗan adam ne, ka fahimci cewa ana nufin yana da sheka irin wanda kurciya ke kwana a ciki, ka san gida ne a ƙasa. An fahimta ko? To kaga sahabbai ba wai ma'ana suke tambayar annabi ba, me suke tambaye shi? Kaifiya. Amma ma'anar salati sun riga sun santa. Shi wancan kuma yana jahil, yana inkarin wai ya za a ce sahabbai masu tambaya annabi ma'anar salati. Ai sahabbai ba jahilai ba ne ba, sun san ma'anar salati shine addu'a. Albani yake ce masa kaga jahilci kenan, ba ma'ana suke tambaya ba, kaifiya suke tambaya, yadda za a yi. Amma sun san me ma'anar salatin, yanzu ya rage su san yaya za a yi, shine abin da suke tambayar annabi. An gane ko? Wa inna ma kana an kayfiyatu salati alai, suna tambayar annabi ne salatin yaya kaifiyarsa take, kama ja'a fi jami'in riwayati, kamar yadda zo a cikin dukkan ruwayoyi, alama sabaqat al-isharatu ilai, gurgudan yadda ishara ta riga ta gabata zuwa gare shi. Wa hina idan fala gharabata, idan ko tambayar su ta kaifiya ce, to kaga ai ba abun mamaki, li'annahum sa'aluhu an kayfiyatin shar'iyya, su sun tambaye shi ne kaifiya ta shari'a, lafazi na shari'a wanda shari'a ta tanada a yi amfani da shi in za a yi salati gare shi.
La yumkinuhum ma'rifatuha illa min tariqi ash-shari' al-hakim al-alim. Babu yanda za a yi su san wace kaifiya ce a shari'ance ake wa annabi salati da ita, ba da za a yi su san wannan sai sun koma zuwa ga mai shar'antawa, shine Allah al-hakim, mai hikima, al-alim ko masani. Za su koma zuwa ga Allah ko ta hanyar annabi, dan annabi shine wasita tsakaninsu da Allah ne. Wa hadha kama law sa'aluhu an kayfiyati salati al-mafrudati, wannan daidai yake da a ce sun tambayi annabi kaifiyar sallah ta wajibi, bi misli qawlihi wa aqimus sala. In an ɗauki kalmar wa aqimus salat cikin Qur'ani, kaga suna da bukatun tambayi kaifiyar yaya ake sallah din. Fa inna ma'rifatahum li asli ma'ana salah, kasancewar kawai sun san ma'anar kalmar as-sala ta asali fil lugha a larabci, la yughnihim an su'ali an kayfiyatihi shar'iyya, wannan baya wadatar da su, dole sai sun tambaye kaifiyar ta kuma ta shari'a. Wa hadha bayyinun la yakhfa, mala ya ce wannan abu ne a bayyane baya koyuwa. Wa amma hujjatuhu al-musharu ilaiha fala shay, hujjarsa kuma da ya nuna mana can baya wanda yake nuna cewa yayi inkarin waɗancan hadisai, wannan ba hujja ce ta komai ba. Zalika li'anna min al-ma'lum inda al-muslimin, mala ya ce domin sanannen abu ne a wurin musulmai, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam huwa al-mubayyin li kalami rabbil alamin, annabi shine ke bayyana wa mutane maganar Ubangiji, kama qala ta'ala wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, ce mun saukar maka da zikiri dan ka bayyana musu ma'anarsa. Faqad bayyana sallallahu alaihi wa sallam kayfiyata salati alaihi, annabi ya bayyana mana kaifiyar da ake masa salati. Wa fiha zikrul ali, a cikin kaifiyar kuma mun ga akwai ambatan alin gidan annabi. Fa wajaba qabulu zalika minhu, sai ya zama wajibi mu karɓi haka. Saba alqur'ani, duk abin da annabi zo da shi ya tabbata ke zo da shi dole a karɓa, ko da abin babu shi cikin Qur'ani. Saboda haka hujjar shi cewa wai da Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima bai ambaci alal baiti bai ce ba sallu alaihi wa ala alal baiti, can da bai faɗi haka ba za a yi ba. Malam ce wannan jahilci ne, ya manta da cewa Allah cewa ma atakum rasulu fakhuzuhu, abin da annabi ya zo da shi ku karɓa. Duk da Qur'ani bai kawo Ahlul Bait cikin salati ba, amma annabin ya kawo da kansa, sai a ki karɓa. Idan aka ki karɓa yanzu ba a saba Qur'anin ba kenan ba, kuma an saba Qur'ani, dan Qur'ani ya ce ma atakum rasulu fakhuzuhu. Sannan ga annabi da kansa ya ce ala inni utitul qur'ana, an bani alqur'ani wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacin sa taranci. Me ya kwatankwacin sa kuma? Shine hadisi. Hadisi kuma saukakke ne yadda Qur'ani yake saukakke. Hadisi wahayi ne yadda Qur'ani yake wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya saukar maka da littafi shine Qur'ani, wal hikmata ya saukar maka da hikima ita ce sunna. Annabi kuma ya zo dan ya karantar da littafin, ya karantar da sunna din kuma. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Ya zo dan ya koyar da alkitab shine Qur'ani, ya koyar da alhikima ita ce sunna. To sai muka karɓar ɗaya muka ki karɓar ɗayan. Shin ɗayan da muka karɓa zai wadatar da mu? Zai mana amfani? Matukar mun yi wurgi da ɗayan, ɗayan ba zai mana amfani ba, dan mun raba tsakanin Allah da manzansa. An gane ko? Albani ce wa laita shiri ma za ya kulun Nashashibi, ban sani ba malam Nashashibi me zai ce. Wa qad yaghtarru bi bahrji kalamihi, ila zai rudu da rusasshiyar maganarsa ta ƙarya. Me zai ce fi man asa an yunkira tashahhud fi salati, idan aka samu wani ya zo ya ce to ni ko ban yarda tahiyya ba a cikin sallah, aw ankara dan ya ce saboda a ce saboda me, ya ce saboda a cikin Qur'ani babu ita, ba shi kenan ba. Yaya zai ce idan wani ya zo ya inkarin tahiyar ma gaba ɗaya ya ce ni ba zan yi ba, sai saboda me ce a cikin Qur'ani babu ita? Sai ce a to ai ba zai yi ce to kai kuma kai inkarin salati ga Ahlul Baiti dan kawai babu shi a cikin Alqur'ani, kaga za ba shi wannan ilzami ne. Albani ce me zai ce idan wani zo inkarin tahiya aw ankara alal ha'id tarka salati, ko.
Ko aka zo aka samu wani ya zo ya ce mai haila a ba wai za ta daina sallah ba, ta ci gaba da yin sallarta, wasawm da azumi, fi haidha, cikin kwanakin hailarta, bid'awa anna Allah ta'ala lam yadhkur at-tashahhud fil Qur'an. Kawai mutum ya zanto hujjarsa anan shine Allah bai ambaci tahiyya ba cikin Alqur'ani, wa innama zakara al-qiyam war ruku'a was sujud, ya ambaci tsayuwa da ruku'i da kuma wato ainihin a sujuda, ko zaman ma ba a ambata ba. Wa annahu ta'ala lam yusqit fil Qur'ani salata was sawm an al-ha'id, kuma a cikin Alqur'ani Allah bai yafi sallah da kuma azumi ga mai haila ba sai a cikin hadisi. To idan wani ya zo ɗauki hujja da Qur'ani kadai ba ruwan da hadisi ya kafa hujja, ya Nashashibi zai ce da shi? Fal wajibu alaiha alqiyamu bi zalika, sanannen abu ne, wajibi ne wato mace ta yi waɗannan al'amura. Fa hal yuwafiquna hadha al-munkir fi inkarihi? Shin zai dace da wannan mai inkari cikin inkarin sa, mutumin da yi inkarin mace ta bar sallah, mutumin yi da inkarin mace ta bar azumi dan tana cikin kwanakin haila, kawai dan hujjar bai zo cikin Alqur'ani ba? Aw yunkiruna alaihi zalika, ko kuma zai inkari ga waɗancan mutane ce kai wannan abin da kuka kawo bid'a ce, dan me za ku ce mace ta yi sallah tana haila, ta yi azumi tana haila, mu mu yadda da wannan ba. Zai ƙyale su ko zai musu inkari? Fa in kana al-awwal, in har yi musu inkari kuwa, an gane ko, wa zalika mimma la narjuhu, idan yayi inkarin tahiyya, yayi inkarin mace ta yi sallah, yayi inkarin barin da mace za ta yi wa sallah lokacin suke kwanakin haila, yace wa zalika mimma la narjuhu, wannan ba wa fatan ya samu kansa, amma inda zai haka, in ya kasance hakan, faqad dallu dalalan ba'ida, to shi da duk wanda suke tare da shi sun bata bata mabayyana. Wa kharaju an jama'atul muslimin, sun fita daga cikin sauran musulmai, sun zama daban kawai. An gane ku? Wa in kana al-akhar, in ko suka zanto a'a, wato suna ɗaya gefen, faqad wafaqu wa sabu, in suka ce kai tahiyya duk da bata zo ba cikin Qur'ani sai an yi ta dan hadisi ya zo, ko mace lallai ta bar sallah in tana cikin haila da azumi in tana cikin haila, ta bar azumi in tana cikin haila saboda ya tabbata cikin hadisi. In suka ce haka to sai a ce to kai ma kuma dole ka shigar da Ahlul Bait wajen salati dan ya tabbata cikin hadisi. Ba haka ba ne ba? Yan ko ya yadda da wancan bai yadda da wannan ba, kaga ya tanakudu kenan. A fato minan bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd, kaga ya tanakudu. Yace in sun kasance ɗayan to faqad wuffiqu wa sabu, to sun dace da daidai kuma sun samu sawaba cikin abin da su. Fa ma raddu bihi ala al-munkir fa huwa radduna ala an-nashashi. Duk abin da suka yi wa shi mutumin can wanda yake inkarin tahiyya cikin sallah, abin da suka mayar masa da martani da shi shine martanin mu kuma da shi zamu mayar wa Nashashibi ansa da shi. Abin da yace a can shi zamu ce masa. Wa qad bayyana laka wajha zalik, mun riga mun bayyana maka fuskar haka. Fa hadari ayyuhal muslim, bala ce ka kiyaye kanka ya kai musulmi an tuhawila faham alqur'ani mustaqillan an sunna, ka ce zaka fahimci alqur'ani shi kadai ba tare da ka hada shi da hadisi ba. Fa innaka lan tastati zalika, babu yanda zaka ka iya yin haka din. Walau kunta fil lughati Sibawayhi zamanika, ko da kai ne Sibawayhin zamaninka wajen sanin larabci. Wa hakal misala amamak, ga misali nan a gaban ka mun kawo maka yanzu. Fa inna nashashibi hadha kana min kibari ulama'i al-lughati fil qarn al-hadir. Yace wannan malam Nashashibi din yana cikin manyan malaman lugar larabci a wannan karnin da muke ciki. Fa anta tarahu qad dalla, amma gashi yanzu kaga yadda ya bata a sarari, hina sarra bi ilmihi fil lugha, yayin da ya rudu da ilimin sa na harshen larabci bai gwamaya shi da ilimin hadisi ba. Wa lam yasta'in ala fahmi al-qur'ani bis sunna, bai nemi taimako na sunnar Manzon Allah ba wajen fahimtar Qur'ani, bal innahu ankaraha, inkarin sunnar yayi, kama arafta, kamar yadda ka riga ka sani. Wal amsalatu ala ma naqulu kathiratun jidda, mala yace misalai kan abin da muke faɗa suna da yawa. La yattasi'u al maqamu li dhikriha, ba yanda za a yi wannan sarari ya iya ba da dama a ambace su gaba ɗaya. Wa fi ma sabaqa kifayatun wallahu al muwaffiq, cikin abin da ya gabata akwai gamsarwa, Allah shine mai gaman ƙasar. Kun ji fa'ida ta biyu. Alfa'idatu salisa, fa'ida ta uku da ta ƙunshi salati ga annabi. Wa yara alqadi wa aidan annahu laysa fi shay'in minha lafzu siyada. Mai karatu zai ga cikin dukkan lafuzan da muka kawo cewa annabi ya koyar a yi masa salati da su, Babu wata kalmar sayyidina a ciki. ولذلك اختلف المتأخرون في مشروعية زيادتها في الصلوات الإبراهيمية. Da haka malaman ƙarshe suka yi saɓani dangane da halaccin ƙara kalmar sayyidina wajen salatin Ibrahimiyya. Wala yattasi'u al-majalu al-ana linufassil al-qawl fi zalik. Mala ya ce fagen ba zai ba mu dama ba yanzu mu rarrabe maka zance a cikin haka. Wa zikru man zahaba ila adami mashru'iyyatiha, ko mu kawo maka ambatan waɗanda su ba su yadda ba a ƙara kalmar sayyidina din, ittiba'an li talimin nabi sallallahu alaihi wa sallam al-kamil, wato suna masu biyayya ga abin da annabi ya koyar, wanda koyarwarsa ita ce kamilar koyarwa. Ittiba'an li ta'limin nabi sallallahu alaihi wa sallam al-kamil li ummatihi, wato cikakkiyar koyarwa da annabin yayi wa al'ummarsa. Hina su'ila an kayfiyati salati alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da aka tambaye shi game da kaifiyar yi masa salati, fa ajaba amiran bi qawlihi, sai ya ansa wannan fatawa yana mai umarni da cewa qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad zuwa ƙarshe, bai kawo kalmar sayyidina ba. An gane ku? Walakin uridu an anqula ila al-qurra al-kiram huna ra'ay al-hafiz ibn Hajar al-Asqalani. Yace ya ku masu karatu masu girma, abin da nake so in kawo muku a nan shine maganar Hafiz ibn Hajar al-Asqalani fi zalika, game da wannan babi na a ƙara kalmar sayyidina cikin salati ko ba za a ƙara ba, bi itibarihi ahda kibari ulama'i shafi'iyya. Na ɗauko maganar sa yana mai izina da cewa yana ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar shafi'iyya, aljami'ina bainal hadisi wal fiqh, wanda in ka sa malaman fiqh zaka sashi, in ka sa malaman hadisi zaka sashi. Faqad sha'a lada mutaakhir shafi'iyya, ya yadu a cikin malaman ƙarshe na 'yan shafi'iyya khilafu hadha at-ta'lim an-nabawi al-karim, sabanin abin da annabi ya koyar. Su suna ganin a ƙara kalmar sayyidina, to zai ba su ansa da kalmar dan uwansa dan shafi'iyya, kuma wanda yana cikin malaman hadisi kuma yana cikin malaman fiqh, shine Shaykh Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. فقال الحافظ محمد بن محمد ابن محمد الغرابيلي، وكان ملازما لابن حجر. Wannan malami Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Gharabili yana cikin wanda suke lizantar majalisin Ibn Hajar al-Asqalani. Qala rahimahullah, ga abin da ya faɗa, wa min khatihi naqaltu, ya ce daga rubutunsa ne na ciro kai tsaye. Malam Albani yake wannan magana, rubutunsa na hannunsa, ba ma wai an buga littafin ba ne ba. A ƙasa ya ce wa huwa min makhtutat al-maktabati az-zahiriyya, dan rubutun na hannun nasa yana nan a yadda yi shi tun ranar da ya shi, ba a buga shi a littafin bugun zamani ba, a ajiye a ɗakin ajiye littattafai da ke birnin Damascus na maktabatu zahiriya, az-zahiriya library. Ga abin da shi wasu ila an tambaye shi, ay al-hafiz ibn Hajar, an tambaye Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, amta Allahu bi hayatihi, wato Allah ya dadada wa al'ummar musulmai ta hanyar rayuwarsa, an sifati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati, an tambaye shi wato kaifiya ko siffar yiwa annabi salati cikin sallah, aw kharij salat ko wajen sallah, sawa'un qila bi wujubiha aw nadabiyatiha, sawa'un mun ce yin salatin wajibi ne ko dai mustahabi ne, abin da muke so yaya za a yi wa annabin salati a cikin sallah ko wajenta. Hal yushtaratu fiha an yasifahu sallallahu alaihi wa sallam bi siyada, shin sharadi ne mai salati sai ya siffanta annabi da cewa sayyidina, ka an ya kula masalan kamar ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad aw ala sayyidil khalqi aw ala sayyidi waladi Adam, aw yaktasiru ala qawlihi Allahumma salli ala Muhammad. Ko mai salati kawai zai ce Allahumma salli ala Muhammad, ba sai ya ce sayyidina ko sayyidul khalqi ko sayyidul walad Adam ba. Wa ayyuhuma afdalu, sannan wannan su yafi wani falala. Al-ityanu bi lafzi siyadati likauniha sifatan sabitatan lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanne yafi falala? Shin mu kawo lafazin sayyidina ɗin nan dan kasancewar wannan kalma ce wadda ma'anarta take lizantar annabi cewa shi shugaba ne, aw adamul ityan bihi, ko kuma ba sai kan mun kawo wannan lafazi ba, li adam wurudi zalika, saboda kawai bai taba zuwa ba fil asari cikin rawayoyi. Wanne ya kamata bi? Mu lura da matsayinsa mu ba shi kalmar sayyidina, Ko mu tsaya a koyarwarsa, kar mu kawo kalmar sayyidina tunda bai koya mana ba? Kan tambaya ta ilimi. Daga jin wanda ya tambayar malami ne, kuma ya tambayi malami dan uwansa. Fa ajaba radiyallahu anhu, Ibn Hajar ya ce: na'am, ittiba'ul alfaz al ma'surati arjahu. Bil lafizza wanda suka ruwai da suka zo daga bakin annabi, arjahu, shi ya shine mafi rinjaye. Wala yuqalu, nan gurin ba za ka ce ba la'allahu taraka zalika tawadu'an minhu sallallahu alaihi wasallam, kamar da yan bid'a suke cewa, wai suka ce annabi ya ce kulu allahumma salli ala Muhammad, bai ce ba sayyidina dan tawadu'un sa. Ibn Hajar ya ce ba za mu ce ba aiki bai ce kalmar sayyidina ba dan saboda faɗin haka. Na kulu, in mutum ya ce mana haka sai mu ce law kana zalika rajihan, da a ce kawo kalmar sayyidina ɗin nan shine zance mafi rinjaye, la ja'a an sahabati thumma an tabi'ina, da ya zo daga bakin sahabbai sannan kuma tabi'ai. ولم نجد في شيء من الآثار عن أحد من الصحابة ولا التابعين لهم قال ذلك. Yace babu wata riwaya da muka taba gani daga wajen wani sahabi ko ɗaya ko wani cikin tabi'i qala zalika, wanda ya taba cewa Allahumma salli ala sayyidina, ma'a kasarati ma warada lahum min zalika, tare da yawan abin da ya zo daga gare su na salati ga annabi. Wa hadha al-imam Shafi'i, Ibn Hajar ya ce ga Imam Shafi'i, a'la Allahu darajatahu, Allah ya ɗauka darajarsa, wa huwa min aksar an-nas ta'ziman lin-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cikin mafiya yawan mutane wajen yawa annabi sallallahu, yana cikin mafi yawan salati ga annabi cikin mutane. Qala fi khutbati kitabihi allazi huwa umdatu ahli mazhabihi, ga abin da ya faɗa a cikin hudubar da yawa littafinsa, muqaddimar da yawa littafinsa, wanda shine shishiken mutanen mazhabarsa gaba ɗaya, ya ce Allahumma salli ala Muhammad, bai ce ba sayyidina, ila akhir ma addahu ilayhi ijtihaduhu, zuwa ƙarshen abin da ijtihadin sa ya kai shi. Wa huwa qawluhu, shine faɗin sa, kullama zakarahu adh-dhakiruna wa kullama ghafala an dhikrihi al-ghafiluna wa kullama istanbata zalika wa aha. Wannan abin da ya faɗa kenan, ƙarshen maganar Shafi'i kenan. Ibn Hajar ya ce wa ka'annahu istanbata zalika min al-hadith as-sahih, wato cewa Allah ka yi salati ga annabi Muhammad kullama zakarahu adh-dhakiruna, yayin da duk masu zikiri suka ambace shi, masu ambato suka ambace shi, wa kullama ghafala an zikrihi al-ghafiluna, yayin da duk gafalallu suka gafalta ba su ambace shi ba, ya Allah ya masa salati. Kaga ya zama so ba adadi kenan. An gane ko? To wannan magana sun cewa ba adadi shine ke cewa wannan ijtihadin sa ne yayi. Faqad sabata, ya ce wa ka'annahu istanbata zalika, kamar ya yi istinbatin wannan ne min al-hadith sahih, daga hadisi sahihi allazi fihi, wanda a cikin hadisin akwai faɗin annabi cewa subhanallahi adada khalqihi, wato tasbihi ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ma Allah adadin halittarsa. Faqad sabata annahu sallallahu alaihi wa sallam qala li ummil mu'minin, ya tabbata annabi ya faɗa wa uwar mummunai, wa ra'aha qad aksarat at-tasbiha wa atalathu, ya ga ta yawaita tasbihi ta tsawaita shi, sai ya ce laqad qultu ba'daki kalimatin, bayan na fita daga wurinki na faɗo ɗansu kalmomi, law wuzinat bima qulti la wazanat hunna, da za a kwatanta su a auna su da abin da kika faɗa da na wasu rinjaye naki. Fa zakara zalika, sai ya ambaci wancan subhanallahi wa bihamdihi ajr khalqihi ɗin nan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yujibuhu aljawami min ad-du'a, annabi kuma yana daga cikin abin da yake burge shi cikin addu'a shine aljawami, wato takaitattun kalmomi amma masu cike da ma'ana. Kun gane? Duk wannan fa har yanzu na cikin maganar wa? Maganar Hafiz Ibn Hajar. Yace wa qad aqada al-qadi Iyad baban fi sifati as-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi kitab Shifa. Al-qadi Iyad ya kulla babu cikin littafin sa Ash-Shifa bi ta'rif huquq al-Mustafa, ya kulla babi da ya ƙunshi siffar yadda ake wa annabi salati. Wa naqala fihi asaran marfu'atan an jama'atin min as-sahabati wat tabi'in, ya rawaito hadisai zuwa ga annabi daga taro da yawa cikin sahabbai da tabi'ai. Laysa fi shay'in minha an ahadin min as-sahabati wa ghairihim lafz sayyiduna, cikin duk abin da Qadi Iyad ya rawaito daga sahabbai da tabi'ai wanda su kuma suka ce annabi ya faɗa na sigar salati, a cikin ɗaya daga cikin su kalmar sayyiduna bata zo ba. Kaga a nan gurin kuma ya zama hujja kan yan malikiya nan take, tunda a Shifa dai ana ta karanta shi, Duk cikin sigar lafazin da ya zo babu inda aka ce sayyidina. Saboda haka duk wanda ya ƙara ta kaga biɗa yake. Minha, daga ciki, hadisu Ali annahu kana yu'allimuhum kayfiyata salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai hadisin Ali ya kasance yana koyawa mutane kaifiyar salati ga annabi. Fa yaqulu, sai ce: Allahumma dahil mad'uwat wa baril masmukat, ij'al thawabika salawatika wa nawami barakatika wa za'ida tahiyyatika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-fatih lima ugulika. Wannan salatin Ali bin Abi Talib da aka ruwaito kenan yana karantar da mutane. Abinda Qadi Iyad ya kawo ya kafa hujja da shi a cikin nan babu kalmar sayyidina. Dan ga abin da ya faɗa: Allahumma dahil mad'uwat wa baril masmukat, ij'al thawabika salawatik wa nawami barakatik wa za'ida tahiyyatika ala Muhammadin abdika. Bai ce ba ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika. An gane ku? Sai ce kuma alfatihi lima ugulika. Kun fahimta da kyau? A nan gurin dai hujja ta tabbata dai annabi bai karantar da kalmar sayyidina ba, Ali bin Abi Talib bai karantar da kalmar sayyidina ba. To shi kansa wannan salati da aka jingina wa Ali bin Abi Talib ɗaya ne daga cikin biyu: ko ya zanto cewa riwaya ta tabbata da shi Ali bin Abi Talib ya koyar da shi, kaga sai zanto wannan lafazi ne da ya kawo shi da ijtihadin sa. Lafuzza guda bakwai da muka karanta a darasin baya kuma wannan lafazi ne da annabi ba da umarni ce qulu daga bakin sa. Tsakanin abin da sahabi ya faɗa da ijtihadin sa da wanda annabin ya faɗa da umarni shi da kansa, wanne za a rinjaye su? Na annabi, in wannan ya tabbata kenan. Na biyu, wanda shine gazato na ya furan jaye, wannan riwayar idan mun bi ta bata tabbata ba zuwa ga Ali bin Abi Talib. Sahabbai ba sa ganganci cikin kaifiyar ibada suke kirwa kansu sai abin da annabi ya dakatar da su. Kun gane ko? To ko ta tabbata, kun gani ta annabi za a ɗauka, ba za a ɗauki wannan ba. Dan kar wani ya kafa hujja don ne ce to ai ga wani ɓangare na salatul fati ya zo cikin afifa kuma Ali ya faɗa, na san shi sa duk kuka yi shiru kuna so ku ji me zan ce, dan an ce alfati lima gulika. Wa an Ali annahu kana yaqulu, an karbo daga Ali ya kasance yana cewa: salawatullahi albarri rahim wal malaikati almuqarrabin wan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa ma sabbaha laka min shay'in ya rabbal alamin ala Muhammad ibn Abdullah khatamun nabiyyin wa imamul muttaqin. Kaga nan gurin ma ashahid ala Muhammadin, bai ce ba ala sayyidina Muhammad. Wa an Abdullah bin Mas'ud annahu kana yaqulu, Abdullah dan Mas'ud ya kasance cewa: Allahumma ij'al salawatika wa barakatika wa rahmataka ala Muhammadin abdika wa rasulika. Ashahid bai ce ba ala sayyidina Muhammad, Imam al-khair wa rasulur rahmati al-hadith. Wa an al-Hasan al-Basri, wannan yana cikin tabi'ai kenan, an fita daga cikin ajin sahabbai, ba duka ya kawo ba, yana kafa maka bayani ne da misalai kawai. Hasan al-Basri annahu kana yaqulu, ya kasance yana cewa: man arada an yashraba bil ka's al-arwa min haud al-Mustafa, wanda yake so a shayar da shi da cikakken kofi daga tafkin annabi, falyaqul, ya ce: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa zurriyyatihi wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiya'ihi wa muhibbihi. Fa hadha ma usiruhu min ash-shifa'i. Ibn Hajar ya ce wannan shine abin da nake fifita in kawo maka shi min shifa daga cikin littafin Ashafa, mimma ya ta'allaqu bi hay'ati salati alaihi, daga cikin abin da ke da alaka da kaifiyar salati ga annabi, an sahaba, cikin abin da ya zo daga sahabbai, wa man ba'dahum, ko wanda ya zo bayan su kamar tabi'ai kenan, wa zikru wa zakara fihi ghayr zalika, ya ambaci wani abin da ba wannan ba cikin littafin Ashifa, amma wannan kawai na so in kawo maka, yake cewa ɗaliban su ne tambaye shi. Kun fahimta da kyau? A shahid a nan gurin, cikin duk abin da Qadi Iyad ya kawo daga sahabbai ɗin nan ko waɗansu daga cikin tabi'ai, akwai kalmar sayyidina? Babu. Na'am.
Ibn Hajar ya ce eh, warada fi hadith Ibn Mas'ud annahu kana yaqulu fi salatihi ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: اللهم اجعل فضائل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين. Ibn Mas'ud ya kasance yana faɗin haka, ya kawo sayyidul mursalin al hadith. Wannan hadisi Ibn Hajar ce akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito, walakin isnaduhu da'if, sai dai sanadin sa da'ifi ne. Abinda yan bid'a ba sa so zumunci kenan, sun tsani su kawo hadisi mu ce da'ifi ne. Har wani ƙasar aka aiko mun har gida, aka ce to wannan ma da'ifin ne, sarkin da'ifin ta hadisai. To gaji muna hajar da ya faɗa ba mu muka faɗa ba, wannan hadisi da'ifi ne, wannan ta riga ta ƙare. Wa hadisu Ali al-musharu ilayhi awwalan, sannan ga hadisin Ali wanda ya gabata a baya, ya ce akhrajahu at-Tabarani, shi Tabarani ya rawaito bi isnadin laysa bihi ba'sun, da sanadin da to ba da la ba'sa bi, wa fihi alfazun gharibatun, sai dai a cikin sa akwai lafuzza waɗanda suke garibai ne. An gane ku? Rawaituha masruhatan fi kitab fadl salati ala nabi, ya ce na kawo su na yi sharhin su a cikin littafin fadl salati ala nabi. Ibn Hajar ke wannan magana li Abil Hasan ibn al-Faris, littafin Abul Hasan ibn al-Haris da na yi masa sharhi, na kawo waɗancan hadisai a can. Wa qad zakara shafi'iyyatu anna rajulan law halafa la yusalliyanna ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam afdal as-salati. Mutanen mazhabar shafi'iyya sun kawo mas'ala, suka ce da mutum zai zo ya yi rantsuwa ya ce wallahi a yau sai na yi wa annabi salati da lafazi mafificin lafazi, ya faɗa haka. Suka ce me fatariqul barri, hanyar da zai bi ya kuɓutar da rantsuwarsa daga fadawa cikin kafara, an yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yawa annabi salati da cewa Allahumma salli ala Muhammad, ba su kawo kalmar sayyidina ba, kullama zakarahu zakiruna wa saha an zikril ghafiluna. Suka kawo wannan wanda Imam Shafi'i ya kawo a cikin farkon muqaddimar littafin Ummu ta hanyar ijtihadin sa. To a nan gurin mahallu shahid, a nan gurin suna ganin kenan in ka ce zaka wa annan mafificin salati, mafificin salati shine wanda ba a saba mai a ciki sayyidina, shine mahallu shahid. Amma shin mun sallama musu cewa mafificin salati shine ka ce ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa saha an zikrihi al-ghafiluna wa kaza wa kaza zuwa ƙarshe, wannan shine mafifici? Ba mu yadda ba. Mafifici shine wanda zai daga bakin annabin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe, ba wannan wanda suka kawo. Kun fahimta da kyau? Wato mun yi da ɓangaren magana su, ɓangare ko mun yi musu raddi. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa thawabu alladhi yanbaghi al-jazmu bihi an yuqala, gaskiyar magana wadda ya kamata ta ɗauro a cikin zukata shine a ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Kaga ya musu raddi, shi ma dan Shafi'iyya ne, ba abin da kuka faɗa ɗin nan ba shi ba, ga wanda ya kamata a faɗa. Duk wannan magana Ibn Hajar ce fa. Kaga yadda malam ta take, ka ɗauko maganar wanda ya riga ya ɗauko daga wanda ya riga ya shi, ɗauko daga wanda ya riga ya shi, kowanne na ƙoƙarin kuma ya ce annabi ya ce ko sahabi wani ya ce. Abinda yan bid'a ba sa yi kenan. Duk inda aka tafi aka tike ba a kaiwa ga sahabi ko tabi'i, za a samu wani rami a fada a faɗo wani mutum a ce al-sauma'i, al-kalabisi, alwane ne wane ne, duk ka ji nisba wadda kai tunda aka haife ka baka taba ji ba. Idan ka tambayi tarihin sa sai a ce ai ya rayu tsakanin wani sako tsakanin Sana'a zuwa Hadara Mutu, a nan ya samu wani kogon dutse ya ta ibada shekara 40. Kaga baya da kamala, ko aure bai ba kenan. A zan je kuma ce yaran da za ku yi addini wurin sa mutum da ya goranci na shekara 40. Wato wanda ba su yi aure ba sai ku yi haƙuri, ma'ana dai bai samu gama kamala ba, ya yi shekara 40 yana ibada, dan Allah mai zai ci ya fi annabi takawa, annabi kuma ya aure. Da wani ya zo ce ni ba zan yi aure ba, wani ya zo ce ni zan yi ta kwana ina azumi, wani ce kullum sai na azumin nafila, annabi ce na fi ku tsoron Allah, tare da haka ina yin barci kuma in yi sallah, ba duka daren nake sallata ba, ina azumi yau gobe in huta in na nafila ne, ba duka ranaku nake ba, kuma ina auren mata. Wannan ita ce sunnata, wanda ya kaucewa sunnata ba tare da ni.
To za a ce mutum ya kwana ya yi shekara 40 wa yana sallan asubahi da alwalan lishayi. Kasan baya da mace, goro ne kawai. Annabi ya ce la rahbani ta fil islam. Baya da mace, shekara 40 yana sallar asubahi da alwalan lishayi. In ko yana da mace to ya zalunce ta. Yanzu ya kamata ma a yi kokoriya zai ya zama adali ko sauran gama garin musulmi, ba ma wali ko wani abu da sauransu. Balantana ba shi karama, baya da wannan matsayin ma tukuna, can baya baya yake. Da wanda ya aure kullum a tambaye shi kuɗin cefane, abinci so uku a yini, sabulun wanki, sabulun wanka, yana yin wanda da kyakkyawan niyya, da wanda bai taɓa yin aure ba har ya bar duniya, wallahi wannan ya wanda ya taɓa yin aure ya fi shi falala. Annabi ce dinari da ka bayar sadaka aka yi yaƙi da shi, dinari da ka baiwa miskini, dinari da ka ciyar ga iyalan gidanka. Yace wanda ka ciyar ga iyalan gidanka ya fi lada wajen Allah, cikin hadisin Muslim. To yayi shekara 40 bai aure ba, sai kuma wali ne, bai taɓa bayar da kuɗin cefa ne ba tun da aka haife shi. Saboda Allah. Kuma yana cikin kogon dutse, baya zuwa sallan jami'i, baya zuwa juma'a, baya zuwa idi. Wa qad ta'aqqabahu jama'atun min al-muta'akhirin بأنه ليس في الكيفيتين المذكورتين ما يدل على ثبوت الأفضلية فيهما من حيث النقل، وأما من حيث المعنى فالأفضلية ظاهرة في الأول. Ibn Hajar ya ce da Imam Nawawi ya mayar da martani ga manyan malaman mazhabar Shafi'iyya da suka kawo lafazin salatin da ke cewa Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu adh-dhakiruna wa saha an zikrihi al-ghafiluna, ya ce a'a, abin da yafi shine ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Ta'aqqabahu jama'atun min al-muta'akhirina, sai waɗansu daga cikin mutaakhiruna kuma suka zo su ma za su ci gyaran Imam Nawawi da annahu laysa bil kayfiyatin al-madhkuratin ma yadullu ala thubut al-afdaliyya. Sai ka ce kaifiyar guda biyu dukan su ba wata wadda take nuna wannan tafi wannan falala. Fihi ma min haythu naqal, ta fuskar riwaya, wa amma min haythu ma'ana, amma ta fuskar ma'ana, fal afdaliyatu zahiratun fil awwal. Su suna ganin zahiri lafazin farko yafi kaifiyar farko tafi fito da ma'ana. Mala ya ce wal mas'alatu mashhuratun fi kutubil fiqh, wannan mas'ala sananniya ce, ta shahara a cikin littattafan fiqh. Wal gharadu minha anna kulla man zakara hadhihi al mas'ala min al fuqaha qatibatan. Abinda nake so in ce maka, duk wanda ya ambaci wannan lafazza cikin malaman fiqh qatibatan, ya ce gaba ɗaya a duniyar fiqh, malikiya ne, shafi'iyya ne, hanabila ne, zahiriya ne, duk fiqh, Ibn Hajar ya maka jam'u, duk wani malamin fiqh a duniya da ya taba ambatan wannan matsalar ta yawa annabi salati, lam yaqa fi kalami ahadin minhum sayyiduna, babu wani malamin fiqh da ya taba kawo kalmar sayyiduna, sai dai ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Shi yasa in dai littafin addini za ka karanta babu kalmar sayyiduna. Ka ɗauki Ismawi, daga nan aka fara kawo kalmar sayawa annabi salati, akwai kalmar sayyiduna a ciki? Ka zo ka koma cikin Izziya, ka tafi har muktasar, duk inda aka kawo annabi salati za a ce Allahumma salli ala Muhammadin. Amma sayyidina in kaga an kawo, to wannan ba salatul ibrahimiyya ba ne, wani salatin ne daban. Kun fahimta da kyau? Walau kana hadhihi ziyadatu manduba, da a ce wannan ƙari ya zanto abu ne wanda yake mustahabi, ma khafiyat alaihim kulluhum hatta aghfaluha, da hakan ba zai koyi ba ga sahabbai har a ce dukansu sun gafara ba su kawo ba, ko tabi'ai dukansu ba su kawo ba, ko malaman fiqh dukansu a ce ba su kawo ba. Wal khairu kulluhu fil ittiba'i. Ibn Hajar ce alheri gaba ɗayansa yana cikin bin abin da annabin ya koyar, kar ka ƙara wani abu. Wallahu a'lam. Fatawar da ya wai ɗalibin sa kenan. Kaga wannan fatawa, Ibn Hajar ya mutu a karni na 8 ko karni na 8 zuwa na 9, to gashi fatawarsa kenan, shekara wajen 700 da yin fatawar, ko 600 da wani abu da yin wannan fatawar. Amma zai mutum ya kawo ta a birnin Kano sai a ce kai makiyin annabi ne, kai ba wahabiye ne. Fatawar tun kafin a san za a haifi Muhammad bin Abdul Wahhab, kafin haihuwarsa da shekara 100 wato 2 zuwa 300 kenan, suna an yi wannan fatawar a duniya an wuce. قلت الباني وما ذهب إليه الحافظ ابن حجر رحمه الله من عدم مشروعية تسويده صلى الله عليه وسلم في الصلاة عليه اتباعا للأمر الكريم.
Abinda Ibn Hajar ya tafi a kai na rashin yawa annabi salati, a rashin sanya sayyidina a cikin kalmar salati ga annabi, ittiba'a lil amr al karim, yana mai biyayya ga wannan umarni mai girma da ya zo daga bakin annabi. Wa huwa allazi alaihi al hanafiyya, shine abin da Hanafiyya suke kai, kuma huwa allazi yanbaghi tamassuku bihi. Malai ce wannan to kuma shine abin da yafi dacewa a riko da shi, li'annahu ad-dalil as-sadiq ala hubbihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan wannan shine dalili na gaskiya da yake nuna mutum na ƙaunar annabi. Allah kuwa ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. ولذلك قال الإمام النووي، ده haka Imam an-Nawawi ya faɗa fi ar-Rawda, a cikin littafin sa Rawdatu Talibina, ya ce wa akmalu salati ala nabi, mafi kamalan salati ga annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad zuwa ƙarshe ila an gane ko wufqan nau'i thalith al-mutaqaddim, daidai da nau'i na uku da muka kawo a cikin nau'ikan salati darasin da ya wuce can baya. Walam yadhkur fihi siyada, bai ambaci kalmar sayyidina ba a cikin sa. To sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji da Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ba darasin da ya wuce mun zo cikin, idan kuka buɗo in irin nawa ne, shafi na 165 ne, tahiyan Umar ibn Khattab, tahiya ko salati ko tahiya ne cikin tashahhud na Umar. Waye ke kashewa ne? Tashahhud na Umar ibn Khattab da muka karanta a baya wajen at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, muka ce akwai kalmar as-salawat da muke tsammani akwai ko babu, muka ce amma a binciko ko waɗansu a littafin sa akwai as-salawat, mu kuma namu lokacin babu, muka ce a binciko. To shine yan uwa sun yi ƙoƙari sun binciko, an bincika cikin littafin Muwatta wanda shi ma Sheikh Nasiruddin Albani ya yi ishara zuwa gare shi, akwai kalmar as-salawat. Sun rikita ni ma na rufe wajen. Salawat, wato idan ka ce at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, at-tayyibatu as-salawatu lillah, kamar da yake gashi cikin littafin al-Muwatta na Imam Malik, at-tayyibatu as-salawatu lillah. Ha kuma cikin littafin al-Imam al-Baihaqi, kamar yadda wani shi ma ya rubuto mana, shi ma haka, wato akwai kalmar as-salawat, at-tayyibatu as-salawatu lillah. Da haka wannan kalma ta as-salawat tabbatacciya ce, duk wanda babu a cikin littafin sai ya ƙara ta. Zan karanto ku ji: at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu, sai ka rubuta as-salawatu, wato at-tayyibatu as-salawatu lillah, wanda shine babu a cikin wani littafin. Duk wanda ya ji sai ya gyara. Ko kuma Allah saka muku da alkhairi da kuka binciko. Mutanen da dama sun yi tambaya dangane da salatin annabi sallallahu alaihi wa sallam ko shigar da sahabbai cikin salati. Ku gane akwai bambanci tsakanin salati cikin sallah da salati wajen sallah. Salati a cikin sallah dole ka lizimci kaifiyar da annabi ya koyar. Ɗaya daga cikin kaifiya guda bakwai da annabi ya koyar, dole za ka lizince ta in za ka yi wa annabi salati a cikin sallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. Haka kuma idan za ka yi wa annabi salati na bayan kiran sallah da ake yi, nan ma za ka yi masa ne ka lizinci ɗaya daga cikin kaifiyar da ya koyar. Haka duk inda ka samu wani wuri da aka shar'anta kai salati, to kaga wannan daban. To amma salati wa annabi lokacin da duk aka ambaci sunansa, musamman a majalisin ilimi, ana karantar da hadisi ko ana karatun Qur'ani ko ana karatun wani abu, ana yawan maimaita annabi ya ce, duk bayan minti ɗaya minti biyu za a ambaci sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To a nan ba a wajabta maka ba faɗin wannan kaifiya ta Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad zuwa ƙarshe. A ce duk inda aka ambaci annabi sai ka faɗi wannan kaifiyar, wannan zai wahala ga mutum. Yana daga cikin saukin shari'ar mu kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To a sakamakon ta sai aka samu Da yawa daga cikin magabata cikin malamai sukan takaita akan kalmar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da za su ce sallallahu alaihi wa sallam, sukan so su shigar da ali din dan saboda kasancewar al sun zo cikin ambaton salatin da annabi koyar, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan idan mutum yayi wannan a majalisin karatu inda ake yawan maimaita karatun annabi, to shikenan salatin sa yayi. Amma wanda ya kaifiyar can a cikin sallah kai dole sai kai dai kai wancan kaifiya din. Wannan shine ansar tambayoyi wajen guda biyar da masu su suka rubuto. Wannan yake cewa a maganar annabi Allahumma salli ala ali abi Aufa, wannan na nufin ya zama akwai halacci kenan wajen ayi salati ga wanda ba annabi ba. Wannan tambaya ce ƙwarai da gaske mai muhimmanci. Wanda ba annabi ba za ka yi masa salati a wurin da annabi ya shar'anta kai masa salati. Kaga shari'a ce ta tabbatar idan mutum ya kawo zakka kai masa salati, ko ya baka kai ne mai karɓan zakka ɗin, ko kai ne sa'in da ke tara zakka, kana cikin yan kwamitin zakka, mutum ya kawo, za ka yi masa salati. Allahumma salli ala fulan, wannan addu'a ce, an gane ko? Amma ka mayar da wannan ya zanto shi'ar kullum kaga mutum kai masa salati, wannan baya cikin koyarwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka san wata kaita inda shari'a ta takaita mana. Sannan kuma za ka yi wannan salati da niyyar addu'a ne, ba da niyyar ba da labari ba. Wanda annabi kana iya masa salati da niyyar ba da labari, da ka ce sallallahu alaihi wa ala alihi ka kawo fi'ili madi, kaga imma ya zanto madi ne kana nufin addu'a, ko ya zanto madi ne kana nufin khabar. To baka iya ba da labarin Allah yawa wa na salati kai tsaye in ba annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta da kyau? Wani kuma to wannan da yana jin ita ce tambayar ƙarshe da ta shafi darasi. Sauran mai tambaya kan wankan janaba, wankan haila, sai ka samu darasin da aka yi magana wankan janaba ko wankan haila. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
لقد كفر.